أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan huɗu shekara ta 1437 hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan biyu shekara ta 2016. Yau muna darasi na 52 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Za mu tashi a babi ne da ke magana akan akhlaqun nabi sallallahu alaihi wasallam ko khuluqun nabi, ko babin da ke magana akan halin annabi, ɗabi'un manzon Allah, tadar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda mun karanta hadisi ɗaya ko biyu a ciki. Ko na Qutayba za mu tashi. Qutayba bin Sa'id قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن ثابت عن أنس بن مالك قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف قط، وما قال لشيء صنعته لم صنعته، ولا لشيء تركته لم تركته. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا، ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكا قط ولا إطرا كان ألين من أرق النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد وأحمد بن عبدة هو الضبعي هو الضبي، والمعنى واحد. قال حدثنا حماد بن زيد عن سالم العلوي عن أنس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان عنده رجل به أثر صفرة. قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكاد يواجه أحدا بشيء يكرهه، فلما قام قال للقوم: لو قلتم له يدع هذه السفرة. Wannan riwayar abin nan Anas dan Malik ne yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum wata rana ya kasance a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a jikinsa akwai alamar wani turare da ake ce da shi sufra. Wani turare ne da ake yinsa da za'afaran, turare ne da ake yinsa da za'afaran, ana ce da shi sufra, ko kuma ana yinsa da wani za'afaran din, ana sanya wa kaya ko kuma wani ɓangare na jikin mutum. To amma galiban turare ne na mata shi sufura ɗin, galiban mata ne suke sa shi a wancan lokacin, saboda ƙanshinsa baya bayyana sosai, ba daidai yake da almiski ba da sauran turarruka. Sannan kuma shi sufura idan aka sa shi ana ganin alamar launinsa, irin turare ne da in ka sa za ka ga alamar launinsa. To shine daman turaren mata. Turaren maza ba a ganin launinsa sai dai a jiyo ƙanshinsa daga nesa. Turaren mata akwai launin a jikinsu, akwai launin a suturar, amma na gefe baya jiyo ƙanshin, sai dai su su ji a jikinsu, ko wanda yake kusa da su yake tare da jikinsu to zai ji. To wannan shine turaren da ake so mace ta rinƙa sawa. Ba a so mace ta sa turaren da idan ta gitta wani zai jiyo ƙanshin, wannan ya zama fitina kenan, saboda shine zai sa wani ya tunaninta har kuma watakila ya ƙoƙarin yi mata magana ko kuma na makamancin wannan, don turare yana tayar da sha'awar ɗan adam.
To shi yasa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fahiya zaniya. Duk matar da su sanya turare dan a ji ƙanshinta, mace ta fesa turare dan in ta zo wucewa a jiyo ƙanshinta, to manzo Allah ce wannan mazinaciya ce, fahiya zaniya, mazinaciya ce. So mutane ku ji tsoron Allah, ku daina barin matanku suna sanya turare mai ƙanshi suna fita, saboda ku lalle ana rubuta musu alhakin zina. Kuma mata ku ji tsoron Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku bi dokarsa akan shiganku da fitanku. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da doka, kada ki yadda ki fesa turare mai ƙanshi ta yanda in kin wuce za a ji ƙanshin. Kar ki sa turaren mijinki ki fita, ba a baki daman fesa turaren mijinki ba. Amma a cikin gida in kika sanya turaren tsakaninki da mai gidanki da 'ya'yanki, wannan babu laifi. Amma matuƙar za ki fito ƙofar gida, kuma ko da mota za ki shiga, haramun ne ki fesa turare. Wata mata ta ce, to ai ni da na fito daga gida motar mai gidana nake shiga, daga motar nan sai sauke ni inda zai sauke ni, ko kuma daga na fito daga gida mota nake shiga sai a kai ni makaranta. Irin wannan uzurori dai na banza. Annabi ya hana ki fesa turare za ki fita, ba mota ba ko jirgi za ki shiga, haramun ne. In an yi haka an saba Allah. Akwai waɗanda suna ganin burgewa ne su sa turaren suna yin ƙanshi. Abin mamaki ka ga matar aure ta zo ta wuce ta kusa da kai ka ji ƙanshi, ko ka ga yarinya budurwa mara aure ta wuce ka ji ƙanshi, ko za su je makarantun islamiyya suna gasar fesa turare mai ƙanshi, gasar yin ƙunshi da kwalliya, kuma wai makarantar islamiyya za ta ga mace za ta je makarantar islamiyya sai ta yi minti 30 a gaban madubi. Me alaƙa? Daga baki dama za ki je makarantar islamiyya sai kin yi wajen minti nawa a gaban madubi kina goge-goge ana makale-makale. Kuma wasu makarantun islamiyyan galiban malaman maza ne, to ko mala'iku ne suke koyarwa, haramun ne ki kwalliya kuma ki sa turare a jikinki. So ya kamata a faɗakar da su, a tsoratar da su. Kuma mace dole sai da faɗakarwa, kuma dole sai da sa ido, in ba ka ba za a maka barnar da baka tsammani. A ji tsoron Allah, kiyaye. To annabi da ya ga wannan mutumin ya sa wannan turare, to ɗabi'ar annabi, tunda muna magana ne akan ɗabi'an manzon Allah, sai ce wa kana sallallahu alaihi wasallam la yakadu yuwajihu ahadan bi shay'in yakrahuhu. To annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya kasance baya iya tinkaran mutum da abin da baya so, ma'ana yana da ɗan kau da kai, yana da adamu wato almuwajaha, baya so ya maka magana da in yayi zaka ɗan ji kunya haka saboda kawaicinsa, sai ya shiru ya ƙyale shi. Kuma shi maganarsa a matsayinsa na babba da ya fuskanci mutum yana masa za a kalle shi. To sai da mutumin ya tashi, wanda ya sa turaren matan kenan, tun daga alaman nan ta fito ƙarara. Falamma qama qala lil qaumi law qultum lahu yada'u hadhihi sufra. Sai annabi ce da ma kun gaya wa wannan mutumin ya daina sa wannan turaren sufura din. Kaga ba mubasharatan ya masa magana ba, wani ya ce ya gaya masa, sai ya ce su faɗakar da shi. To wannan yana nuna ‘yan uwana a cikin abin da za mu koya a wannan hadisin, idan mutum ya yi wani abu wanda yake ba daidai ba, wani lokacin sai a wakilta wani ya masa magana. Shi ma wannan abu ne mai kyau. Akwai wanda za ka ga zai ji kunya an ka masa magana, zai ga kamar ya kunyata.
To kai karka masa, sai ka tura a yi masa magana. Wannan shine girma, kuma wannan shine kamala. Akwai wanda kuma bai zai ji magana kowa ba sai kai, to shi kuma sai kai ƙoƙarin kai masa magana din bil uslubil hasan, da uslubi mai kyau. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن إسحاق أبي إسحاق عن أبي عبد الله الجدلي واسمه عبد ابن عبد عن عائشة أنها قالت، نانا عائشة تناشيوا رضي الله عنها: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح صلى الله عليه وسلم. Ta ce annabi bai zamanto mutum mai alfasha kuma mai ƙoƙarin mai da alfasha ɗin ɗabi'arsa ba. Lam yakun fahishan fil qawli wala fahishan fil a'mali wal af'ali, kuma lam yakun yatakallafu bil fahsha'i, ba mutum ne da yake yin takallufi dan ya alfashar ba, sallallahu alaihi wa sallama. Mun yi bayani akan wannan hadisi din, mun faɗi alfasha, faɗin maganganu marasa kyau su ne alfasha. Maganganun batsa alfasha ne, dukkan wani zunubi alfasha ne, da maganganun da duk mutumin kirki bai zai iya buɗe baki ya faɗe su ba, amma kai za ka iya faɗa, ta wani alfasha ne. To na baya wannan. To gashi magana ta kirki ma da zai fuskanci wani ya gaya masa ya ce a yi kaza ko kar a yi kaza, yana da jin kunya, yana da jin nauyi, wani lokacin sai ya wakilta wani. Ballantana maganganu tsiraitattun maganganu, maganganun da ba su da sutura, maganganun da suna da nauyi mutumin kirki ya faɗe su, annabi baya yi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, wala sakhaban fil aswaqi. Annabi alaihi salatu wasalam ba mutum ne mai daga sauti a kasuwa ba. In an ce sakhab, wato alladhi yarfa'u sautahu, wanda yake daga sauti, hayaniya a kasuwa. Kun san kasuwa matattara ce ta kowa da kowa. To annabi a kasuwa ma ba a jin sautin shi. To hayaniya a kasuwa suka ne addini. Allahumma illa wanda yake sana'arsa haka take. Akwai wanda sana'arsa kullum zama yake yana jama'a kaza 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 kaza, kaga wannan sana'a yace yake kaya yake tallatawa. Amma wanda ta hanyar musu, ta hanyar jayayya ko dan hayaniya ko ne ta rudu, shi wannan aka hana, haramun ne. Wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'ata. Annabi alaihi salatu wasalam baya sakayya da mummunan aiki, a masa mummuna ya saka maka da mummuna, ba halinsa bane, ba ɗabi'arsa bane. Walakin ya'fu wa yasfahu, sai dai shi yana yin afuwa idan aka ɓata masa sai afuwa, wa yasfahu ya kuma kawar da kai, mana baya mai da martani da irin mummunan abu da kai masa. Yana da mujazati, wato bil khairi kenan. La yuqabilu as-sayyi'a bis-sayyi'a, duk da Qur'ani ya bashi dama, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Duk wanda ya maka mummuna to kai masa mummuna guda ɗaya irin nashi. Idan wani aka yi masa ba daidai ba ya ga zai rama iya daidai abin da aka masa, to bai saba wa Allah ba. Sai dai abin da ya fi kamala shine mutum ya yi afuwa, ya yi asafuhu. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yi afuwa ya gyara, ladansa yana ga Allah. Innahu la yuhibbu zalimin. To wannan kenan. Wannan hadisin Abu Dawud ne ruwaito shi da isnadi mai rauni, saboda a cikinsa akwai Salman Al'alawi, mutum ne wanda ke mai rauni.
Ba Salman ba ko Silman ake cewa sunan shi. قال حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله، ولا ضرب خادما ولا امرأة. Wannan hadisin Aisha ce take ba mu labari, Allah ya yarda da ita har yanzu, ta ce cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan wani abu da hannunsa ba. Ya ɗauki hannunsa ya daki wani abu, ko ya daki ɗansa, ko ya daki dabba, ko ya daki wani, bai taɓa yi ba. Ya ɗaga hannu ya duka saboda an yi masa ba daidai ba, kun gane? Ko ya tanadi bulala ya ajiye yana dukan wani, bai taɓa yi ba. Sai dai in jihadi ne saboda Allah, dukansa da takwabi ne jihadi in an je filin yaƙi. Wala zaraba khadiman wala mara'a, bai taɓa dukan hadimi ba, mai masa aiki. Hai kun ji mai masa aiki Anas ya ce shekara 10 magana ma bai taɓa yi min ba, ya ce mun wai dan me yasa ne kaza, ya ce bai taɓa yi ba. Wala mara'atan, Annabi bai taɓa dukan matarsa ba ko wata mace. Hadisin Muslim. Kaga wannan in kan lura hadisin tun farko ma ya gama magana ai, da ya ce ma da ta ce ma da rabar sallallahu alaihi wasallam biyadi shay'an qattu, ai ta gama, bai taba dukan wani abu da hannunsa ba, ko ana aka yi shiru yayi. To sai kuma aka zo aka yi bayani dalla dalla. Wannan taksis ba'da ta'mim kenan. Yana kana la yu'aliju al-akhta bid-darb kenan. Annabi baya gyara kurakure ta hanyar duka, baya yi. Ya tarbiyantar da yaransa ko iyalansa akan haka, kuma sun saba da shi a haka. Haka kuma ya tarbiyantar da sahabbansa akan haka. Wata ran an kawo masa ƙaran ana yawan dukan mata a gida. Mata suka kawo masa ƙara cewa mazan su lokacin da Allah ya saukar da ayan nan, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Sai suka je suka ta dukan matansu, duka da mutum mace ta masa abu kaza sai mata duka. Sai suka zo suka ce, ya Rasulullahi, duka yayi yawa a cikin gidaje, ka yi wa sahabbai bayani ko ba su fahimci ayan nan ba ne daidai. Shi ne Annabi ya ce masu dukan matansu laisa ula'ika bi khiyarikum, waɗannan ba su ne zaɓaɓɓu a cikinku ba. Annabi ya ce laisa ula'ika bi khiyarikum, waɗannan ba su ne zaɓaɓɓu a cikinku ba. Sannan kuma idan abin da ya shafi mu'amala ta yau da gobe, shi abin da yake nasiha, abin da yake nasiha. To wannan yana nuna mana hali na Annabi alaihi salatu wasalam, amma ba yana nuna cewa kuma duka haramun ba ne. Yanzu muna magana akan hali ne da ɗabi'ar Annabi. In ka ga dama za ka iya ɗan bakawa, Allah ya taimake ka kana da waɗanda ko baka dake su ba za su yi. Yaro in baka dake shi ban dai zai bi umarni, ai yayi kyau. To amma waɗannan yaran na zamanin dole sai an musu aiki da anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Inda a ce za su yi setin, alhamdulillah, suna da tsoron Allah da in ka ce kada a yi za a kiyaye ba a yi ba. Suna da biyayyan da sun san girman mahaifi, sun san girman mahaifiya. In ka ce da ka buɗe baki ka ce kar a yi, ba a yi, to wannan shi fi kamala. Kakka ɗauki tsumagiya ka daki wani ko ɗanka ko wani shi. To abun ba haka yake ba yanzu galiban. Akwai ɗaiɗaiku, wani zai iya cewa wallahi tun da yake mahaifin shi bai taɓa dukansa ba, Yaran yanzu nan ko duk imaninka da takawarka ɗayan biyu ne: ko dai ka haƙura baƙin ciki ya ishe ka akan abin da za su yi taimaka, ko kuma ka ɗauki bulalar da itacen kai ta yi. In an ga kana dukan sai ka ga an yi ladabi da biyayya. To kowa sai duba ya ga wanne ne ya fi dacewa da shi da kuma mu'amalar gidan shi. Amma ba yana nuna cewa in mutum ya daki yaronsa ko ya ladabtar da shi ya saba wa Allah ba ne. Amma kamala kar a yi. Shi dai manzon Allah ba ya yi, kuma Allah ya taimake shi ya sarrafa iyalin a haka. To idan kuma kaga dukan naka ba zai yi amfani ba, to shi ma babu bukatarsa. In ba haka ba, me amfanin ka yi abin da ba shi da amfani? Idan ka yi ma ba shi da tasiri, in ka yi ma sai dai a daɗa fanɗara. Sai ka haƙura, sai ka bi wani uslubin kuma daban. An fahimci wannan? To wannan kenan. قال حدثنا عمر بن عبدة الضبي قال حدثنا فضيل بن عياض عن منصور عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط ما لم ينتهك من محارم الله تعالى شيء، فإذا انتهك من محارم الله شيء كان من أشدهم في ذلك غضبا، وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مأثما. Nana Aisha a matsayinta na mata annabi take tare da shi kullum, ya kamata a ce ta fi kowa sanin halin annabi, ɗabi'arsa ko. To ita take ta bamu labarin halin annabi, ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan fansa, shine muntasiran, yana neman ɗaukan fansa, ramuwa, min mazlamatin zulimaha qattu, akan wani zalunci da aka zalunce shi ba kwata-kwata. Ma kana yaghdabu li nafsihi alayhi salatu wassalam, ɗabi'arsa baya yin fushi dan kan kansa. Duk ran da kaga yayi fushi to an keta dokar Allah ne, amma wai dan wani ya bata masa shi la. Aw yantasiru li nafsihi, sai dai in an keta dokar Ubangiji, malam yuntahak min maharimillahi ta'ala, matuƙar ba a keta wato dokar Allah ba. Amma fa in an keta dokar Allah za a ga fushinsa. Yanzu ne sai kaga fuskarsa ta yi ja, tana fari sai ta koma ja, ta kamar jini zai bulbulo. Lokacin ya ga an saba wa Allah kenan. To kuma baya haƙuri in an saba wa Allah sai ya yi magana. Amma wai dan shi shi kansa, mutumin da ya zo, wani ya zo ya sha kwalarsa ya shaƙe shi a gaban sahabbansa cikin gatansa, ga iya abin da zai sa ya fushi kenan ai. Kuma ya shaƙe shi wai ya zo neman hakkin Allah, ya zo neman sadaka ba. Mutum ya zo neman sadaka kuma ya shaƙe kai ce ka bai sadaka. Mu ne ya ka gani, ai lamarin daban ne ai. Ya sake shi kuma ya fita ya je kawo mai sadakar ya bashi. Wani ya zo, Imam Bukhari ya kawo cikin Al'adabul Mufrad, wani ba Yahuda ya ba annabi bashi, suka yi alkawari nan da kamar sati 2 ko sati 3 misali, ya ce ya dawo ya karɓa kuɗin shi, kuɗi ne. Ashe annabi yana cin bashi ƙwarai kuwa, yana wayan gari wani lokacin bayi da shi sai nemi rance, kuma rancen ma har wanda ba musulmi ba yana karɓa a wajensa. Wannan ba yahudan saboda sharri, lokacin da suka yi alkawari da annabi bai cika ba alaihi salatu wassalam, sai gashi ya dawo, kawai sai ce ka bani kuɗi na. Ya rutsa annabi a cikin mutane, sahabbai suka yi ca za su ci mutuncinsa, sai ce a da uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Yace ku ƙyale shi, wanda yake da haƙƙi a kanka ai yana da magana. Duk wanda ya ɗauki wani abu ya baka da sunan rance ai yana da dama a kanka, ai sai yadda ya yi da ni ai. Yace me kake so? Yace sai ka biya ni. Yace ba mun yi alkawari da kai sai lokaci kaza ba? Sai ya ce ya fasa. Sai annabi ya ce to ya haƙuri, bari ya je ya nemo, in ya samu sai ya bashi. Manzon Allah da kanshi alaihi salatu wassalam.
Ya yi makoci wanda ba musulmi ba, sai rinka ɗebo shara yana zubo masa. In yayi shara ya share gidansa, sai rinka zubo masa kullum. Shi kuma sai ya sa a kwashe sharan aje a zubar da ita a waje. Haka aka yi ta yi. Wata rana Allah ya jarabe shi rashin lafiya, bai iya zubo sharar ba, ya ɗauki lokaci. Sai annabi ya ga ba a zuba wannan sharar, sai ce ya aka yi? Sai aka ce ai bai da lafiya ne mai yin wannan aikin. Sai ce to bari in je in gaishe shi in tambaye shi. Ya je kuma ya gaishe shi, ya ce kwana biyu ne na ga ban ga an zuba mun shara ba, shine na ce bari in tambaye ka. La yaghdabu li nafsihi, la yantasiru li nafsihi. Ba yahudiya ta je ta dafo naman akuya ko tinkiya ta kawo masa, ta sa guba a ciki, guba ta saka a ciki, saboda ta san yana sha'awar nama, ta dafo ta sa guba ta kawo masa. Sauran sahabbai suka ci, wasu dan har sun mutu ma. Shi kuma ya ɗauka ya gatsi nama ya fara taunawa, sai ya ji nama yana magana, nama yana magana yana cewa ka dakata karkace akwai guba a cikin. Sai ya furzar da naman. Sai annabi ya ce duk wanda yake nan gurin ya zauna kai ya tashi. A lokacin ya yi wannan hikimar ne saboda ya tsare kada mai laifin ya fita. Ya ce ina matar da ta kawo namun nan? Ka ce aje a nemo ta. Aka nemo ta. Ya kamata watakila ya sa a dake ta ko ya zazzage ta ko ya ce ashe baki da kirki. Sai ce me ya kai ki? Ya ce, ta ce wannan namun. A wata riwaya ce ki ci, ta ce a'a ba za ta ci ba. A wata riwaya sai ce kin saka wani abu ne a cikin wannan? Ta ce eh na saka. Me kika sa? Ta ce guba. Ta ce, sai ce da ita ke ko me ya kai ki wannan aikin? Ta ce na yi wannan ne don mu huta da kai, ka dame mu, kuma idan kai annabi ne na gaskiya Allah zai kare ka, idan ko ba na gaskiya ba ne za ka cika mutu kawai. Ka ji. Sai ce to gashi Allah ya kare ni, naman ya yi magana ya ce akwai guba a ciki. Sahabbai suka ce a ba su dama za su yanka ta, za su sare ta. Ya ce a ku ƙyale ta. To shi ma malaman fikihu suka yi ta magana, me hikimar da ta sa annabi bai kashe ta ba, me yasa bai yi kaza ba. Kaga duk wannan misalai ne na me, na haƙuri. Yana da haƙuri kuma ba zai fushi wa kan kanshi ba. Matansa sun haɗa mitin a kansa, shi kansa matansa. Mun karanta da ku a cikin karatun Sahih Bukhari satin da ya wuce wani ɓangare na wannan. Suka zo suka sa shi a gaba, kowa ta ce wannan a kawo mata kaza, a sai mata kaza, a sai mata kaza, a sai mata kaza, a sai mata kaza. Ya tsaya ya shiru ya tagumi, ya ga cewa shi dai Allah ya turo shi a matsayin annabi ne ba mai kuɗi ba, kuma a matsayinsa na annabi shi da yake cewa a guji duniya, yau ga matansa sun ce sai an musu abin duniya. Sai da Sayyidina Umar ya zo ya ga yadda halin da annabi yake ciki, ga su sun kewaye shi. Sai ce ya Rasulallah, lokacin muna Makka mun fi ƙarfin matanmu, amma yanzu mun dawo Madina ana ganin an samu wadata, an samu sauƙin rayuwa, yanzu matanmu sun fi ƙarfinmu. Sai ce kaga yanzu yanzu na baro gida, matata ta ce sai na mata kaza, na mata kaza, na mata kaza. Sai manzo Allah ce ka gansu, ni ma abin da suka ce min kenan. To Umar ya ce daman na yi wannan magana dan in samu yaya annabi ma zai yi dariya ko yaya, dan yanayin da na gan shi ba yanayi ne mai daɗi ba. Ya rufe matan da faɗa, shi Umar, shi kuma tunda shi zai iya yin faɗan, ya rufa su da faɗa, ya buɗe musu wuta. Ku yanzu ku za ku zo ku yi kaza kaza kaza, annabin za ku yi masa kaza. Ka san mata. Su Aisha ita ce ta buɗe baki ta ce a'a, ai mutum baya yin mulki a gidansa ya zo gidan wani kuma ya mulki. Ta ce ya kai Umar, ka koma gidanka, nan gidan manzon Allah ne nan. Yanzu ba yanzu ka ce ka baro gidanka matarka Ta ce ka mata kaza, ka mata kaza ba, wannan faɗan a can ya kamata ka yi. Ta ce mu a nan ba za ka mana faɗa ba. To akan wannan ne ma Allah ya saukar da aya ya yi musu faɗa, Allah ya musu barazana za a iya rabuwa da su. Asarabu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan ko an yubaddilahu a wata qira'ar azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. To duk wannan yana nuna mana haƙurin annabi. Wannan wani babi ne wasu jiddan, juriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran sahabbai suka zo suna cewa a ba su wani abu aka samu yana bayarwa, ka bani, wannan ya ce ka bani, yana bayarwa, ka bani, suna biyo shi yana ka bani, ka bani, har sai da suka je suka sa shi ya fada kaya, yana miƙa musu suna karɓa, yana matsawa baya, sai dai kusa da wata kaya, kayan nan ta kame mayafinsa gaba ɗaya, ya zo zai tafi abu ya gagara, ya ce gashi nan kuna ta cewa in baku, in baku, in baku, hasha kun jefa ni a cikin kaya. Ya ce babu wani abun da na ɓoye shi ban baku ba. Ya nuna musu kuma haɗarin wannan abu na duniya, wannan abu na duniya da zaka ce a baka, a baka, ya ce yana da haɗari, yana da haƙuri sallallahu alaihi wa sallama, yana kau da kai. So Allah ya mana rangwame, Allah ba mu iko da halin shi ko. To shine sai Nana Aisha take cewa sai dai an keta dokar Allah. Duk wannan jawabin kuma idan an keta dokar Allah labarin daban ne. Fa idan tuhikat min maharimillahi shay'un kana min ashaddihim fi dhalika ghadaban. Idan aka keta dokar Ubangiji to ya fi kowa fushi. Amma khuyyira baina amrayni, ba a taba ba manzon Allah zabi akan abubuwa guda biyu ba, illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ma'zaman, ba ce sai annabi ya zaɓi mafi sauƙi in dai ba saban Allah ba ne. Wannan hadisin Bukhari ne da wannan da Muslim suka rawaito shi. To shi ma kaga wannan yana nuna mana in dai imani ne to ya kamata a ga kana da mugun fushi in an keta doka Allah. Ba haƙuri ba ne alaji ana saban Allah a gidanka kana gani sai kai shiru, sai a ce ai haƙuri ne da shi, ai wannan mutumin Allah masa albarka. Kana gani suna jin kiɗa, ba za ka nuna damuwa ka ai ba kai aka saba ba, Allah aka saba. Kana gani ana kallon fima-fimai na banza da zai lalata tarbiyyar 'ya'yanka da iyalinka a gidanka, sai a ce ai haƙuri ne da shi, ai baya magana. Kana gani 'ya'yanka ba sa fita sallah, ba sa sallah, ba sa zuwa makaranta islamiyya, ba sa yin abin da ya kamata, sai a ce ai haƙuri ne da shi, ai shi baya magana. To wannan ba yabo ba ne akram kallahu, kashe kanka ne, kashe gidanka ne. Kamala ita ce in an yi ba daidai ba kai magana. Ku fahimci wannan da kyau, dan akwai wanda kuma ɗabi'arsa haka suke, wallahi bai taɓa buɗe baki wai ya ce a yi kaza ko ya nuna fushinsa don an yi wani abu ba daidai ba. Sam, duk abin da mutum zai halal ne. Kwarai da gaske. Su kuma wannan sai ga irinsu wani lokacin irinsu mutane irinsu suke so, musamman fanɗararrun yara za su yi komai kafarsu a miƙe, saboda shi mai gidan baya magana, baya magana. Haka Allah ya shi, ya iya dai haihuwa, yana da ƙoƙarin haihuwa kan, amma magana an yi ba daidai ba. To wannan kuma da'af, wannan ba addini ba ne. Yawa, shi ma annabin ba wai yana ganin ana saba Allah ne yana kin yin magana ba, ko ba gaba ne? Yawa, in an yi ba daidai ba kai magana, gidanka ne, saboda Allah zai tambaye ka akan gidanka, yaya ka bari ana kaza baka hana ba. To wannan kenan. Amma ya ce idan aka bashi zaɓi akan abu guda biyu sai zaɓi mafi sauƙi. To wannan kuma yana nuna mana siyasar rayuwa, yan uwana, ka riƙe duk wani abu da ka sani na rayuwa, in an ce maka wannan yana da wahala, wannan yana da ɗan sauƙi, to zaɓi mai sauƙin. Duk wanda yake yana zuwa ya zaɓi abu mai nauyi mai wahala, to zai furzar da shi wata rana sai ka jefar da shi. Tafiya ce za ka yi, sai a ce eh In ka bi wannan za ka fi samun sauƙi, wannan hanyar ta fi sauƙi, ba wannan tana da 'yar wahala kaɗan, sai ka ce a barin bi ta kawai ba komai. A'a, in dai an baka zaɓi to ɗauki mafi sauƙi, ko me ka ɗora shi akan wannan ka'idar sai ka huta. Wannan kuma zai sa ka ga mutum bai da alfahari a cikin al'amuransa. Shi abu mai sauƙi shine ko aiki za ka yi, ko gini za ka yi, ko wani abu za ka yi, sai a ce to Alhaji ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, sai ka ce wanne ne mafi sauƙi, mai kyau kuma mai sauƙi? Sai a ce wannan yana da kyau kuma yana da sauƙi, sai ka ce to na zaɓi wannan. To annabi shi in dai an ba shi zaɓi to mai sauƙi yake ɗauka. Kakka yadda ka ɗauki abu mai wahala, ko da ko za ka iya yi. Wani sha zan iya yi, a'a a'a, ka zaɓi mai sauƙi. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن عروة عن عائشة قالت: استأذن رجل على صلى الله عليه وسلم وأنا عنده، فقال: بئس ابن العشيرة أو أخو العشيرة، ثم أذن له. Wani mutum ya zo wata rana ya nemi izini a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce lokacin tana tare da shi. Wannan mutumin sunansa Uyayna ibn Hisan, Uyayna ibn Hisan. Wasu kuma suka ce Makhrama ibn Nawfal. To ba dai sunansa shine abin damuwa ba, ku dai gane wani mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Ya zo wajen Annabi, kawai sai Annabi ya je yana neman izini zai shiga gidansa, ai zai zo wajensa, sai ce ta tir da wannan ɗan dangi, bi'sa bunul ashirati aw akhul ashirati, ɗan dangi ko ɗan uwan dangi, duk ma'anar ɗaya ne. Ashira a nan ana nufin mutane, ashira a nan ana nufin kabila, ana nufin mutane. Ma'ana mutumin bai da hali. Annabi ya ce wane ne ya zo nan? Ka tir da wane. Sannan sai masa izini, ya ce a ce ya shigo. Falamma dakhala, yayin fa'alana lahu alqawl thumma azina lahu, ya mai izini yayin da ya shigo, fa'alana lahu alqawl, sai Annabi ya gaya masa magana mai taushi. Mun faɗi wannan, mun ce siyasar zamantakewa, mutumin da yake bai da hali mai kyau, mugun mutum, to kar ka zo saboda kai babba ne, kai mai matsayi ne, ka fuskance shi da ƙarfi da faɗa da cin mutunci. A'a, shimfiɗa masa fuska, wataƙila ya fahimce ka ya dawo ya gyara halinsa. Shimfiɗa masa fuska, wataƙila ya zo da sharri, ya zo da makirci. To yadda ka karɓe shi sai ji nauyi, sai rabu da kai. A anguwan nan wani mutum barayi yan fashi suka zo mai da bindigogi, da bindigogi suka shiga gidan shi, kararrab kararrab suna kukin bindigogi, za mu harbe ka ba mu kuɗi. Ya ce haba, ya ce ku bi a hankali mana, me na tashin hankali? Ya ce yanzu kai idan kuka kashe ni, sai nuna ƙananan yaransa da wanda jarirai da wanda ake goyawa da masu yan firamare, ya ce duba duba waɗannan yaran, ya ce yanzu kuka sa bindiga kuka kashe ni don ku karɓi kuɗi, wa zai kai yaran nan makaranta? Wa zai biya musu kuɗin makaranta? Wa zai ɗauki nauyinsu? Ku dai ku ce na baku kuɗi, amma me na kisa, me na harbi ki? Wala wannan magana da ya gaya musu sai ya sake musu jiki. Wani kuma da suka zo suka ce za su harbe shi, Alhaji za mu harbe ka. Sai ce a'a, ku yi haƙuri, wallahi ba na son mutuwa yanzu. Warai kuwa ya ce ku yi haƙuri, ya ce ku harbe ni, ku bari dai in kalata muku abin da ya samu. Wallahi cikin barkwanci, ka san wasu Allah ya ba su, sai ya cire musu tsoron gaba ɗaya, ba wani firgita, ba wani tsoro. Kaka kaf kaf za su harbe shi, a'a ku yi haƙuri, in kuka harbe tsohon na ai kun da hankali. Ya ce ku yi haƙuri, bari in lalima muku. Ke wance zo maza mu duba musu abin da ya samu. Ya je kararrato ya ɗebo, ya ce ya yi muku haka? Ka ce akwai saura ka. Ya ce ai babu. Ya ce babu kuɗi a gidan nan. Ya ce wa zai samu kuɗi yanzu? Ba ai ba kuɗi. Ku dai ku gode Allah wannan inda kuka samu, ku yi wa Allah godiya. Wallahi tallahi da gaya maka, suka sha dariyarsa suka ƙyale shi. Ya ce ba shi kenan ba, suka tafi, yayi Allah isa. Wallahi ƙwarai kuwa, ba dole Allah isa.
To kaga alana lahul qawl kenan. Saboda gaskiya akwai mutumin da bai da kirki, dole in ya ɗebo zafin sa kai kuma sai ka sauke shi. Haka ake yan bal, in aka bugo bal da ƙarfi ba sai a ɗora kafa sauke ta ƙasa ba, sai a sarrafa ta a juya ta a yi ta wani. Haka ake yi. To wato cikin rayuwar annabi akwai makaranta, abubuwa da yawa za ka fahimta. Wani yanzu Allah ya bashi hikima, duk yadda mutum yake wallahi shi zai iya zama da shi. Akwai wanda haka suke, wani ana ganin ba shi da kirki, yana da kaza yana da kaza, amma wani wallahi ce ni ba da matsala da shi, ko ya yake zan iya sarrafa shi, abu ne mai sauƙi. Wasu Allah ya ba su, wani kuma gaskiya a'a, sai dai zafi yadda ke zafi sauransu. Wani an shigo ya ce to ka harba mana in ka isa ka harba, kuma ka ga barazanar banza ne fa, ba komai a hannunsa, wai ka harba in ka isa, sai ya harbe kan me to in ya harbe ka nawa aka kashe. To wannan kenan. To haka ana samu na mun yi bayanin wannan hadisin a karatun da ya gabata. Wannan yana cikin siyasar zamantakewa ta annabi, amma ya yi wa gidansa bayani, wannan ba giba ba ne. Lokacin da ya zo ya ce, sai ya ce ka tur da wani. Malamai suka ce ya yi musu bayani ne don su san halin shi. Shi yasa suka ce in ka yi bayanin halin wani ba wai don ka sauke shi ko ka more ka ci mutuncinsa, wannan ba giba ba ne. Wani halinsa bai da kyau, wani yana kaza yana kaza, irin abin da yake yi ne ka faɗa don a fahimce shi, to wannan bai zai zama giba ba. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya shigo sai annabi ya yi bayani ya ce to wani kaza ne, tar da wani, don su san halinsa ba hali ne mai kyau ba. To amma da ya zo fa alana lahu alqawl fa alana lahu alkalam, annabi ya sauƙaƙa masa, ya ainihin wato sake masa wato fuska. Yayin da ya faɗa sai annabi ya ce, sai ya rasul, sai na Aisha ta ce qultu ya rasulullah ma qulta thumma alanta lahu alqawl, gashi abin da ka faɗa, qulta ma qulta, ka faɗa abin da ka faɗa, sannan da ya shigo kuma sai ka sauƙaƙa masa zance. Faƙala ya Aisha, sai annabi ya ce ya ke Aisha, inna min sharrin nasi man tarakahu nasu, ai mafi sharri a cikin mutane shine mutumin da mutane suka ƙyale shi suka guje shi, aw wada'ahu nasu, ko mutane suka watsa kashin sa, ittiqa fuhshihi, saboda jin tsoron ko kiyayewa alfasharsa da barnarsa da sabon Allahnsa. Mutane sun rabu da shi ne saboda bai da hali mai kyau. To yana daga cikin ɗabi'a mai kyau da ya kamata mu sifantu da shi a cikin sifofi na ƙwarai da mu'amala. Haka annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana kuma amfanin karanta irin wannan hadisi. Ya ku yan uwana, mu yi ƙoƙari mu tsitsinci abin da za mu tsinta, mu gabe za mu iya ɗabbaƙawa, ko ba ka ba ne? Shine ribar. Me za mu iya misaltawa? Wanda ya fi kowa riba shine wanda in ya karanta zai ƙoƙari ya implementing a cikin rayuwarsa ta yau da gobe. Allah ya ba mu iko bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gobe babu karatun Sahih Bukhari sai ranar Lahadi, sai jibi kenan ko? Karatun Sahih Bukhari babu gobe sai jibi insha Allah, amma akwai na rana bayan azhar zuwa al'asar insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.